Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Ƙura mata idanu Lili ta yi, ta ga yadda idanunta suka yi jajir, ta ƙura wa guri ɗaya idanu. Lili ta ce, "Farhan, ga lambar ƙanwar Sadiq Kairat na karɓo. Bari mu kira ta ko?" "No need," Farhan ta faɗa a hankali. "Me yasa zaki ce haka? Ai ya kamata ki ji daga wani ɓangare na gidansu. Na tabbata hakan zai sama miki kwanciyar hankali, saboda dakon soyayya babu daɗi Farhan, wahala ce." "No need. Soyayya ta da Sadiq ruɗin ƙuruciya ne kawai. An sha gaya ma a makarantar nan. Na ƙi yadda. Sannan kuma ina ji a makarantar nan ana faɗa he get married to his cousin sister. To akan me yasa zan ci gaba da damun kaina da sai na bibiyi wani nashi na ji halin da yake ciki?" "Waye ya gaya miki wannan maganar? Ta ya Sadiq zai yi aure a ƙananan shekarun nan nashi? How is that possible?" "It's possible. Har nan abokinsa ya zo ya gaya min ya haɗu da yayansa yau a airport, ya je raka babansa. Yayan Sadiq ne ya tabbatar masa da hakan. I'm fool, na tsaya na yadda da maganganun Sadiq da yadda ya dinga furta sa gare ni, ni kuma ruɗin ƙuruciya ya ɗibe ni na amince da shi. I'm stupid. I'm more than fool. Wallahi I'm idiot." Cikin ɗaga murya take faɗar hakan. Da ma library ɗin babu kowa, ya sa hankalin mutane bai zo kansu ba. Ba a tashi ba, amma Farhan ta tafi gida. Idanta ya bushe, babu hawaye, ƙoƙari take yi ta ga za ta iya sama ma Sunusi gurbi a cikin zuciyarta don ta cire Sadiq, amma ina, Sadiq ya mamaye ko ina, ba ta jin za ta iya jefa Sunusi a zuciyarta. Ya mu'amalance ta da kyakkyawar mu'amala lokacin da ta rasa wanda za ta raɓa ta ji sanyi. Gidansu babu kowa, Umma ba ta nan, suna ta shirye-shirye, ta sun tafi kasuwa. Kuma yau za a saka ranar aurenta wanda ba zai fi sati 2 ba. Wata irin wuta ce take cin zuciyarta, ta rasa ya za ta bi ta ji daɗi. Ta buɗe jakarta ta ɗauko sauran maganin baccin nan da aka bata guda uku, ta ɓalla ta sha. A take ta watsa su a maƙogaranta, ta kora da ruwa, ta rintse idananta tana jiran ta ji bacci ya ɗauke ta, amma abu ya gagara. Ta dinga watsi da kayan ɗakin kamar sabuwar mahaukaciya, ta watsar da komai tana ta zazzara idanu, amma bata ji sauƙin abin da yake ranta ba. Ta toshe kunnenta, ta ƙwala wata uwar ƙara, gaba ɗaya ta firgice, ta fita hayyacinta tamkar mahaukaciya. Cikin azama ta fito daga ɗakinta, ta shiga kicin, ta haukace, ta sassauke kwanuka tana zuzzubar da su, tana dube-dube. Ta zaro wata sharɓeɓiyar wuƙa a jikin kufanta, hannunta yana kakkarwa. This is depression. "Farhan!" Huzaifa ya kira sunanta da ƙarfi, ya saki kayan da ke hannunsa, ya ƙaraso inda take da gudu, ya riƙe ta, ya fusge wuƙar da ke hannunta. Idanunta gabaki ɗaya sun juye, sun yi jawur, gashin kanta duk ya hargitse kamar sabuwar mahaukaciya. "Farhan, me ya faru da ke haka? Me yasa zaki yunƙurin kashe kanki?" Hannayenta ta saka ta rufe fuskarta, ta fashe da wani irin kuka, jikinta har yana rawa. Cikin hanzari Huzaifa ya tattara kayan da suke gurin ya ajiye su, sannan ya sauka ƙasa ya kalle ta ya ce, "Zo mu je ɗakin ki, ki sa hijabi, ki kintsa jikinki, kin ji? An jima mutane za su zo kawo kayan lefen ki gidanmu." Ko motsi ba ta yi ba, sai kuka kawai da take yi, jijiyoyin kanta duk sun mimmiƙe sun kumbura. Sai shashsheƙa take yi. Huzaifa ba shi da zaɓi illa kamo hannunta ya kai ta ɗakinta, ya tara nan ma duk ta haukata shi, babu komai da yake a cikin muhallinsa. Ya shiga kwashe kayan yana mayar mata da su cikin durowa ɗinta, ya ɗauko hijabinta ya miƙa mata ta karɓa, nan ma sai shi ya taimaka mata ya saka mata. Ya kalle ta ya ce, "Yaya, me yake damun ki har haka? Ko ma me yake damun ki? Ina tauhidinki? Wanne irin hali zaki shiga har ki manta da Ubangijin da ya halicce ki, ki zaɓi neman ki kashe kanki a madadin ki yi haƙuri da jarrabawan da ta same ki? Kin san wuta ce makoman duk mutumin da ya kashe kansa, amma kike yunƙurin halaka kanki. Haba yaya, me yasa haka? Ina ilimin ki yake?" Maimakon ta magana sai ma ta nemi guri ta kwanta saboda ji ta kamar kanta yana wata irin juyawa. Tana ganin duhu a idanunta. Huzaifa ya kura mata idanu yana jin wani irin matsanancin tausayinta yana ratsa shi. Ya fuskanci kamar bacci ne ya ɗauke ta, har ya yunƙura zai tashi ya fita, ya ji ta fara surutai. "Me yasa? Me yasa? Me yasa ka min haka?
I'm still love you, but why? Why me? Me yasa ni? Huzaifa ya san Farhan ba ta son auren nan, amma yau ya ƙara tabbatar da cewa ba ta so ɗin. To amma menene silar damuwar ta haka? Ya girgiza kai ya koma tsakar gida don kar ta farka ta kuma yunƙurin aikata abin da ta aikata, ya sa ya ɗauke dukkan abubuwan da za su iya cutar da ita na gidan ya ɓoye. Yau a falo Nana ta tarar da Sadiq, ta ga kamar fuskarsa ɗan kumburi take, yana kwance a kan kujera ya ɗaga ƙafafunsa sama tare da alamun lumshe idanunsa. Na ce ba, yau me za mu ci to a cikin gidan nan? Ta yi maganar tana hamma. A ransa ya ce, ji jarababbiya, ba ta da zance sai na abinci. Banza ya mata, ya ƙi buɗe idanunsa balle ya ba maganar da muhimmanci. Magana fa nake maka, ta maimaita cikin tsiwa. Sadiq bai kula ta ba, sai tari da ya fara yi, da alama mura ta kama shi sosai, sai tari yake yi. Nana ta ce, lokacin da nake hana ka shan ruwan sanyi ai ba ka jin magana da, sai ma yunƙuri da kake yi kana ta min ihu a kai, to yanzu ba ga illa abin da nake gane maka kenan ba. Buɗe idanunsa sai yayi yana bin Nana da kallo yadda take masa faɗa kamar wata uwarsa. Ya mai da idanunsa ya lumshe yana jin yadda kansa yake masa ciwo tamkar zai rabe gida biyu. Ta wuce shi ta bar shi a falo. Can mintuna 10 sai ga ta ta dawo da tea a cup. Ta ajiye masa ta ce, ga shayi ka sha, na tabbata zai taimaka maka, amma idan abin ya ƙi, me zai hana ka je asibiti a duba ka? Bai kula ta ba, ya banza da ita, hakan kuma ba ƙaramin ba ta haushi ba. Da cewa ba za ka sha ba ne ba? Dalla ke malama ki ƙyale ne, na ruwanki da ni ne? Kin zo duk kin bakin cika mutane kunne. In ban shiga sabga ki ba ki daina shiga ta, dole ne wai ke kan sai kin kula ni? Sai da ta razana saboda tsawar da ya mata. Ta ce, Allah ya baka haƙuri. Ta koma gefe ta tsira masa idanu, sai zuba atishawa yake yana tari. Da alama ba ƙaramin kamun muran nan ta yi masa ba. Rabi ya dunkule guri ɗaya, da alama har sanyi yake ji. Ko in ɗauko maka bargo ne ko filo? Na ga kamar kana jin sanyi. Sai da ya harare ta, ta tuna cewa ya mata gargaɗi kar ta shiga sabgan shi. Tana nan zaune kamar kurame ta ji ana kaɗa bel ɗin ƙofar gida. Tunda ta zo gidan za ta iya cewa wannan shine karo na farko da ta ji an buga ƙofar. Haka nan ta nufi jikin ƙofar ta fara ciki buɗewa. Amma ta kasa, kamar daga sama ta ji hannunsa a saman kanta ya zare lock ɗin jikin ƙofar. Wasu 'yan mata suka shigo, 'yan mata guda biyu sai kuma namiji guda ɗaya. Ta sake baki tana kallon su, suka shige suka batta a gurin. Nan suka je falo suka baje kaya suka hau ciye-ciye. Nana ta dawo ta tsaya still tana kallon su. Ɗaya daga cikin su ya ɗaga kai ya kalle shi ya ce, my guy, wannan kuma wace ce? Ya faɗa a cikin harshen Turanci. Sadiq ya kalli Nana irin kallon wulaƙanci ne. Ya ce, she's my maid. Ya ce, wow, she's beautiful, cewa ɗaya daga cikin 'yan matan. Ɗayar cewa Nana ta yi, ya kike? Wata uwar harara Nana ta watsa mata wadda sai da ta ji hanjin cikinta ya kaɗa. Amma ta basar suka ci gaba da hirarrakin su. Takaici da baƙin ciki ya kama Nana. Yanzu ya rasa wadda zai ce wa 'yar aiki sai ita, lallai ya raina mata hankali. Takaicin da ya ishe ta hakan ya sa bata ce komai ba, ta koma ɗaki ta kwanta. Tana jin fitar su ta fito falon ta ga duk sun yi kace-kace da gurin, ta fara sharewa. Bayan ta gama share gurin sannan ta gyara gurin ta koma ta zauna. Sai 12n dare sannan Sadiq ya dawo daga yawon da suka tafi shi daga abokanansa. Tiket suka siya suka tafi kallon ƙwallo, ya manta da batun wata Nana. Bai sake tunawa da Nana ba sai da ya dawo ya tarar da ita a takure a bayan ƙofa tana barci. Har ya gaba abinsa zai barta sai ya ji cewar a ransa bai kyauta ba, ya ƙarasa ya taɓa ta da ƙafarsa. A razana ta buɗe idanunta. Na miƙe tsaye tana waige-waige, ta kalli Sadiq, ta kalli agogo da ke falo, bata ce masa uffan ba, ta wuce ta koma hanyar ɗakinta tana tangaɗi saboda baccin da yake cinta, ta kwanciyarta. Jin hayaniyar da ta yi ne ya sa ta buɗe idanunta a hankali. Ta farka da wani irin matsanancin ciwon kai, sai hayaniya take jiwa sama-sama. Ke Farhan, wai wannan wani irin bacci ne kike yi haka? Ki tashi ki alwala ki sallar isha. Tunda muka shigo gidan nan kike ta aikin bacci. Ba yadda ba mu yi da ke ki tashi ba amma kin ki. Wannan wani irin bacci ne haka? Sai da ta yi shiru na wasu lokuta sannan ta gane muryar maman Huzaifa ce. A hankali ta gyara kwanciyarta ta tashi zaune, sai dai kanta juyawa kawai yake yi. Maman Huzaifa ta riƙe ta tace, ko baki da lafiya ne? Farhan bata ce mata komai ba, ta fara takawa, amma sai ta dinga ganin kamar ginin gidan ne zai ruguzo a kanta. Da ƙyar ta kai kanta banɗaki, ta yi alwala, tana jan ƙafa ta koma ɗaki ta kwanta. Gidan mutane ne suke shiga suna ta fita a gidan suna ta Allah ya sanya alkhairi saboda akwatunan da aka kawo na aurenta. Ta je salolin da suke kanta ta idar,
Ta yi wa Allah godiya da bai sa ta aikata kuskuren da ta yi yunƙurin aikatawa ba. Sai dai jikinta san babu ƙwari. Tana kwance aka kawo mata abincin dare, amma sam ba ta jin za ta iya cin abincin. Sama-sama take jin ana cewa, "Masha Allah, kaya sun yi kyau." An saka sati 4 biki, akwatunanta guda biyu, ƙatuwa da 'yar ƙarama ta sama wadda ake kira kit, da kuma bakko. Ana haka kunnuwanta suka jiyo ana cewa wai ana sallama da ita, in ji Sunusi. Adda ta ce ba ta da lafiya, ya haƙuri ya dawo gobe. A haka wani bacci ya kuma yin awon gaba da ita. Farhan ta gane a zahiri ake yin komai, ba a mafarki ba. Sadiq take gani kwance a kusa da ita, yana mata murmushi, ce, "Princess, kira me sosai, me yasa?"
Ba kai ne ka tafi ka bar ni ba, bayan ka ce min ba za ka bari a aura min Sunusi ba? Me yasa za ka tafi ka bar ni ba ka dawo ba? Ai na dawo, ba gani ba. Ta matsa kusa da shi, ta rungume shi, tana sunsunar ƙamshin turarensa, yayin da a zahiri kuwa fulo ne take yi wa wannan riƙon, take gani kamar Sadiq ne. Ta ci gaba da surutanta, tana jin tamkar Sadiq ɗin ta rungume. Ba Adda Maryam ba, hatta Umma abin ya ba ta mamaki yadda Farhan ke wani irin baccin rashin kan gado wanda suka kasa ganewa. Har 12 rana bacci take zuƙawa, ko sallar asuba ba ta yi ba. An yi an yi ta tashi amma abu ya gagara. Da ƙyar ta iya tashi ta haɗa sallar asuba da azahar, sai dai ga baki ɗaya jikinta a mace yake. Ko abinci ba ta samu ta ci ba, sai da Adda Maryam ta yi mata masifa sannan ta sa ta a gaba aka samu ta ɗan sha kunu. Adda Maryam zatanta kawai muskilancin Farhan ɗin ne ya motsa da kuma rashin lafiya, don haka ta ƙyale Farhan ɗin. Tana nan kwanciya akan katifarta, ta ƙurawa fankar sama idanu. Tamkar ta ga Sadiq a jiki, tana tuna irin rayuwar da suka yi a baya mai cike da kulawa da soyayya. Ko da wasa bata taɓa kawo cewa Sadiq zai iya watsa mata ƙasa a ido irin haka ba. Kuskuren da mata suke yi kenan. "Assalamu alaikum," ta ji an yi sallama a bakin ɗakin. Hankali ta juya da ƙwayar idanunta tana kallon ƙofar don ganin me ya sallama. Hajiya Abbas ta gani, nan da nan ta yunƙura ta tashi zaune, kanta kuwa ya sara mata, ta rintse idanunta. "Hajiya, ina yini?" ta faɗa a hankali. Hajiya ta ɗan tsira mata idanu ta ce, "Lafiya ƙalau Farhan. Oh ni Maimuna, amare na ƙyalli, ke kina baƙi. Fatar ki duk ta yi duhu, ke rame, idanu sai idanuwa haka. Farhan, anya ba wani irin abu ne yake damun ki ba ko wace irin rashin lafiya ne haka?" Farhan ta ce, "Ba komai Hajiya fa, ba abin da yake damuna." "A'a fa, ban yadda ba da komai. Kin ga daga ni sai ke haɗa kina. Gaya min me yake damun ki." "Da gaske nake Hajiya, Allah ba komai." "Ko dai auren ne ba kya so?" Farhan ta girgiza kai ta ce, "A'a." Bata san Abbas ya riga da ya gaya ma Hajiya cewar ba ta son auren ba, dan Hajiya ta sake jinjina zurfin ciki irin na Farhan. "Farhan, shi lamarin rayuwa da kike ganin sa ƙaddara ce. Duk abin da Allah ya rubuta maka shi yake zuwa. Bawa mai imani shi yake karɓarta a duk yanda ta zo masa. Dama na ce na san iyayenki ba lallai su su damu da miki wani abin da ya dace ba, kuma za ki yi aure. Kuma shi aure mace tana buƙatar gyara kafin ta isa gidan mijinta. Yana da kyau a kula da yarinya." A sannan Hajiya ta ƙara numfasa ta ce, "Idan kina yin fitsari kina ganin farin ruwa?" Farhan ta girgiza ma Hajiya ta ce, "A'a, ba na gani." Hajiya a ranta ta ce, sai aukin siyan kwanuka kawai suka iya, amma ba su iya sa yarinya su kula da ita su fahimci damuwarta ba. Ta faɗi hakan a ƙasar ranta. Hajiya ta kalli Farhan ta ce, "Idan kin je kama ruwa kin ce ba kya ganin farin ruwa ko?" Farhan ta sake ɗaga mata kai alamar eh, sai ta ce, "To hakan alama ne na cewa baki da sanyi, amma duk da hakan akwai saiwar zogale, zan tafasa miki ita da jar kanwa, zan aiko miki da ita sai ki dinga sha." Nan ma Farhan ta ce, "To shikenan Hajiya, na gode." Ta ce, "To shikenan, ni zan koma gida. Allah Ubangiji ya sauke." Farhan ta ce, "Amin." Farhan dai shiru tai bata ce komai ba. Hajiya ta numfasa ta ce, "Abbas ya takura min, lallai yana son yayi magana da ke. Bari in kira shi a waya in haɗa kun ya so sai in tafi. Kya aika a kai min wayan." Ta yi maganar tana danna wayar hannunta. Ta yi ringing na second sannan ya ɗaga tare da yin sallama. Hajiya ta amsa sannan ta ce, "Ga Farhan ɗin," ta miƙa wa Farhan wayar. "In kin gama ki bayar a kai min gida, kin ji ko?" Farhan ta jinjina kai sannan ta karɓi wayar ta kara a kunnenta ta ce, "Assalamu alaikum." A hankali ya amsa mata da, "Wa alaikum salam daughter, jikin ne dai ko kuwa? Na ji muryarki a ƙasa ƙasa." "A'a, lafiya ta ba ƙalau." Ya ajiyar zuciya ya ce, "Jikina yana bani ba lafiya kike ba. Duk da cewa muryarki ta gaya min cewa ba kya lafiya. Me ya faru ne? Mm? Kamar yana ganin ta, ta girgiza kai ta ce masa, "Allah ba komai doctor."
Ya ce, "Shikenan. Hajiya ta ce min an kawo lefanki, an saka wata ɗaya ko?" Shine abin da ta iya ce masa. Farhan ya kira sunanta, ta ce, "Na'am." "Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Irin taki jarrabawar kenan. Allah ya baku zaman lafiya. Allah zai baki ladan biyayyar da kika yi ma iyayenki." Sai da ya kai aya sannan ya ji ta sauke wata nauya ajiyar zuciya, kamar duk surutun da yake yi ma bata san yana yi ba. "Me kike tunani ne?" "He is gone," ta faɗa a sanyaye. "Who?" "Sadiq. He replaced me with another girl." Abbas ya ce, "Subhanallah. And how do you know that?" "Gaya min aka yi. Na yadda da maganar ka. Sadiq ba zai taɓa dawowa gare ni ba. Dole sai na auri Sunusi. Amma ka gaya min ta ya zan daina tunaninsa? Don Allah ka gaya min, ka ji, doctor? You still love him?" "Yes, I do." "Ki sa wa zuciyarki, ki yanzu mallakin wani ce. Ki nesanta kanki da duk wani abu da zai sa ki dinga tuna shi. Sannan ki yi haƙuri, ki miƙa lamuranki ga Allah, kin ji ko?" Ta ɗaga masa kai, ta ja numfashi, ta ce, "Shikenan, na gode sosai, doctor. Sannan zan yi da abin da ka ce min. Kar ki kuma yi min godiya. Allah ya sanya alkhairi, kin ji ko?" Bata amsa ba, ta cire wayar daga kunnenta. Haka kurum sai ta tsinci kanta da saka lambar Sadiq da ta haddace a cikin wayar, ta gwada kira amma wayar a kashe. Me yasa baki da zuciya ne, Farhan? Wata zuciyar ta tunatar da ita haka. Ta ajiye wayar a gefe, ta kuma bin guri ta kwanta. Yau ba zato ba tsammani Steve ya kawo wasu Nana ziyara. Nana ta yi murna sosai, ta karɓe shi cikin girmamawa. Weekend ne, don haka shi ma Sadiq yana cikin gida. Ya sanar da Nana cewar ranar Litinin zai zo ya kai ta sabuwar makarantar da za ta ci gaba da zuwa. Nana ta yi murna sosai don dama ta gaji da zaman gida, zaman gidan ya ishe ta. Ba ta jin daɗi, kowa sabga gabansa yake yi ita da Sadiq. Steve ya ɗauko wayarsa ya ce, "Bari in kira babanki, ya ce in haɗa ki da shi idan na zo." Ta kalli Sadiq da yake zaune yana kallon ta, bai ce musu uffan ba. Da ce kuma, "Wallahi sai na gaya ma Abba duk wayannan abubuwan da kake da yawon daren da kake zuwa." Sadiq a ransa ya ce, "Wannan mahaukaci yarinya fa tsaf za ta iya ja min wata damuwar ba." Amma a fili sai da ke kamar abin da ta faɗa bai dame shi ba. Sai bai miƙa wa Nana wayar. Sai da wani murmushi ya kubce mata, ta ce, "Abba, ina wuni?" "Lafiya ƙalau, daughter na. Ya kike, ya gida?" "Lafiya lau, alhamdulillah. Ya sai Faruk da mother suke?" "Suna lafiya ƙalau. Faruk ya tafi karatu shi ma." Nana ta ce, "Allah sarki, Allah Ubangiji ya bada sa'a, Abba." "Amin ya Allah. Steve ya gaya miki ranar Monday insha Allah zaki fara zuwa makaranta ko?" "Ya gaya ma Abba, amma sai dai ita ban sani ba boarding ce ko day ce." "A'a, day ce. Ga mijinki, yaushe za a kai ki wata boarding? Tare za ku dinga zama, kin ji ko?" "Amma Abba, ni fa na fi son boarding ɗin." Abba ya ce, "Yana miki wani abu ne da ya sa ke son boarding?" "A'a, ni ba baya mun komai." "Ki gaya mun gaskiya, Nana. Me yake miki rashin kyautawa ko?" "Allah Abba, da gaske nake, ba abin da yake mini na rashin kyautawa." Sadiq ya ɗago yana kallon ta. Ya san ko ma menene a kansa ake yin magana. Abba ya ce, "In dai ya miki wani abun, kin ji ko, ki gaya mani, kar ki ɓoye min, kin ji ko?" Ta ce, "To Abba." "Yawwa, Allah ya miki albarka, kin ji ko? Kina da buƙatar wani abu ne?" Ta ce, "Abba, ni bana buƙatar komai. Ina son dai a siya min mayukan shafawa wanda zan dinga shafa su idan na yi wanka. Sannan kuma Abba, ba ni da abubuwan shashafawa kamar su dangin su turare da sauransu." Ya ce, "Kar ki damu. Wannan ai kuma da Steve zai kawo miki." Sai can kuma ya numfasa ya ce, "Ai ba ni za ki gaya wa inan ba, Sadiq ne yake da ikon ya siya miki wannan abubuwan. Ina Sadiq ɗin yake?" Miƙewa tsaye Nana ta yi cike da murna, ta ce, "To bara na miƙa masa." Sai can sai ya ce, "Ai ga inna ma, an haɗa ku da ita." Cike da murna ta miƙe ta ce, "La," ta ce, "Ka haɗa ni da ita mana, Abba." Inna ta ce, "Assalamu alaikum." Ta ce, "Inna, ke ce?" Inna ta ce, "Ji wani shirme. To da wace ce in ba ni ba?" "Wayyo Allah na, inna, yaushe rabon da na ji muryarki, inna ta? Allah sarki inna, wala ina ta kewarki a cikin gidan nan. Ni da ban taɓa ma tsammanin cewa zan iya rayuwa babu ke ba, inna ta." Nana ta ɗan tura baki ta ce, "Inna, wai kina Allah lafiya kike rayuwa ba kya jin kina kewata?" Ta ce, "To sai kawai in zauna in ta kewarki saboda bani da aikin yi ko?" Nana ta tura baki ta ce, "To ina kimi yake? Ya kuma jikinsa?" "Jiki da sauƙi sosai, alhamdulillah. Sun je gangare ɗaurin aure. Har yanzu nan baban naki ya zo ya ce takanas ta Kano ya zo ya haɗa ni da ke a waya." "Allah sarki Abba, inna ina kewar gida sosai wallahi." Inna ta ce, "Kin daina koke-koken kuwa yanzu kina ina mijin naki?" Nana ta kalli inda Sadiq yake, ta harare shi ta ce, "Allah ya kiyaye wannan yaron ya zama mijina."
Inna ta ce, "Ke me kika ce?" Ni inna, dan Allah ki daina ce masa wani miji na, dube shi fa ɗan ƙarami da shi, ya ba dan Allah wannan ɗan yaron. Ni wallahi tallahi yayi min ƙanƙanta, ni ba zan zauna da shi a matsayin miji ba. Kawai ki min addu'a Allah ya bani miji na gari, sai ki ga ma na kawo miki bature a matsayin surukinki idan da rabo. Inna ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke baki da hankali ne ko? Don ubanki aure abun wasa ne kike faɗa haka? Wato nan ɗin ma dai fama yake yi da wautar ki ko?" Ni wallahi na bana son shi. Auren dole fa aka yi mani, ba a nemi ra'ayina ba. Wannan yaron da banda hantara da masifa me ya iya? A gaban ki fa ma fa har duka na ya dinga yi, sannan kuma ki ce in ce masa mijina. Ni dai kawai ki min addu'a Allah ya bani miji na gari. Inna ta ce, "Na shige su. A nan ɗin ma dukan naki yake yi?" A'a, ni baya duka na, amma dai wallahi bana son shi, shi ma kuma ni baya so na. Dan Allah ba sai ya sake ni kawai a auri wanda nake so ba ko in nata? Allah ya sa uban yaron nan baya na ya fita sallah, da a gabansa zaki wannan katobarar. Ke baki da kara ne a rayuwarki? Nana tai mamakin yadda aka yi inna ta gane, amma ta matse ta ce, "To ai wannan tausayinsa nake ji kike wannan magana." Inna ta yi dariya ta ce, "Ai shi sa kike satar hanya, kike zuwa lokacin da yake ƙauye kike kai masa abinci, shi ma duk cikin rashin son ne ko?" To ba tausayinsa nake ji ba? Eh, ba shakka ga tausayin nan yana aiki. To yanzu ma ki ci gaba da jin tausayin nasa. Nana, aure ba abun wasa ba ne ba fa. Kar ki kuma ciya ba kya son sa. Ko kina son sa ko ba kya son sa dai mijinki ne. Babu abin da zai canja hakan. Dole kuma ki masa biyayya, ki yi haƙuri da shi. Zama yau da gobe za ki ji kina son nasa, kin ji ko? Kar ki kuskure ya ji ko ki bari mahaifinsa ya ji cewar kin ce ba kya son ɗansa, ba zai ji daɗi ba. Nana ta ce, "To na nawa kuma? Shi ma ya san ba na son nasa. Yana zaune ba yana ji muna wayan ni da ke." Inna ta ce, "Eh, na ƙara tabbatar da cewar baki da hankali Nana. Doguwar banza da hofi sai tsaho babu hankali. Na namiji ya fi gaban wasa fa. Allah ya ƙara nuna min lokacin da zaki hankali. Idan kuma kika sake kuskuren faɗar wannan kuskuren na baki son sa, ina addu'a Allah ya haɗa ni da ke ta yanda zan daki bakin ki yanda nake so." Ta gama wayar ta ba wa Steve wayar tana ta yi masa godiya. Ya tashi zai tafi, Abba ya kuma kiran Steve ya nemi ya haɗa shi da Sadiq. Ai kuwa ya ba wa Sadiq wayar. Sai dai Sadiq bai zauna a falon ba, ya fita. Ya kai mintuna 10 sai gashi ya dawo jikinsa a matuƙar sanyaye, ya raka Steve ya tafi, bai kuma tanka wa Nana ba, ya ci gaba da sabgogin gabansa. Kamar yadda Steve ya gaya mata, ranar Litinin ya kai ta sabuwar makarantar da za ta ci gaba da zuwa. Nana ta yi murna sosai, ko babu komai za ta daina zaman gida ta huta da zaman kaɗaici. Wannan makarantar ta lura akwai yaran musulmai sosai a cikinta, don akwai masu saka hijabi bayan ita. Tun da ta fara zuwa makarantar ba ta haɗuwa da Sadiq sai dare, idan ta fita tun safe sai la'asar take dawowa. School bus ce take zuwa ta ɗauke ta kuma ta dawo da ita. Sadiq kam ba ta ganinsa sai dare. Yau kamar an sa ta ta shiga ɗakinsa a hargitse, kuma hatta wardrobe ɗinsa ya kace-kace da ita. Sadiq baya son ƙazanta amma bai iya gyara ba. Tana mita haka ta zage ta gyara masa ɗakin tsaf, saboda Nana ta gaji tsafta a gurin kakarta. Ba ƙaramin daɗi Sadiq ya ji ba da ya dawo ya tarar da ta gyara masa ɗakin, sai dai ko nuna mata a fuska bai yi ba, balle ya nuna mata yayi appreciating. A kicin ya tarar da Nana tana wanke fruit, ya kalle ta ya ce, "Wai uban wa ya ce miki ana shiga kicin da hijabi ne? Ke kullum cikin hijabi kike, ko tsoro ko zafi ma ke ba kya ji? Ina ruwanka da hijabi na? Ka yi rayuwarka mana, ni ma in yi tawa." Sai da Sadiq ya ji haushin kansa da ya tanka mata magana har ta gaya masa wannan magana. Ranar maganinta da take sha na bacci ya ƙare, ta koma 'yar gidan jiya babu bacci, ta dinga jin kanta kamar zai rabe gida biyu. Wani irin yanayi take ji haka ta daure take zuwa makaranta, saboda zamanta a gidan baya tsinana mata uwar komai sai tarin damuwa. Ta ɗauki takardar maganin da mai kemis ya bata ranar ta tafi da shi wani kemis ɗin. Nan ta siya, amma mai kemis ɗin ya ce mata ba zai siyar ba sai da katin asibiti. Gabaki ɗayan makarantarsu ta ɗauka Sadiq ya yaudare ta yaya aure. Wasu suna tausaya mata, wasu ma dariya suke yi mata suna cewa dama ai kyan ƙwarya ta bi ƙwarya ake, ita ba sa aurensa bace ba, tana 'yar talakawa. Ba a tashi tayar da zancen ma sai an ganta, sai a hau hirar Sadiq. Hakan ba ƙaramin sake jefa Farhan cikin mummunar damuwa yake yi ba. Ta ƙara tsangwamar kanta. Daga baya makarantar ma ta ajiye ta daina zuwa gabaki ɗaya. Ba ta cin abincin kirki, babu walwala, kamar mai takaba haka take rayuwa.
Umma ta bar hakan a mazaunin alhinin auren da za a yi mata ne yake damunta. Ku ji shashashar ruwa. Ta ci gaba da binciken yadda za ta yi ta samu maganin, amma abu ya gagara. Ba ta samu maganin nan ba. Ɗan kuɗin gyaran jikin nan da na walima da ango ke bawa amarya, ba wanda Sunusi ya bawa Farhan. Hasali ma duk majalisar da ya zauna sai ya ce ai taimakawa zai yi ya aure ta, don bin maza take yi. Ƙarshe ya shirya ya tafi ƙauyensu don ci gaba da shirye-shiryen biki. Gaskiya na gaji da wannan abun da kake yi min. Kullum ba za ka dawo ba sai cikin dare. In ta faman jin tsoro ni ni kaɗai, kai yanzu na Allah wai ko tausayi na ma baka ji. Shigowar Sadiq kenan take ta wannan mitar. Ko kula ta bai yi ba, ya nemi guri ya zauna, ya ɗauko wayarsa yana waya. Da alama da mace yake wayar, dan a hankali yake magana cikin harshen Turanci. Har yanzu ba komai Nana take iya fuskanta daga cikin harshen Turanci ba, amma dai ta gane cewar dai dole da mace yake waya. Wato ya mai da ita kamar wata mahaukaciya, tana bambame ma shi wayarsa yake yi. Ba da san lokacin da ta ja wani uban tsaki ta ce aikin banza ba, ta wuce hanyar ɗakinta. Bayan da ya bi da kallo tare da yin kwafa, ita kaɗai a ɗaki, amma ta ci gaba da yin mita, ta shiga ta yi wanka, ta fito ta saka kayan baccinta. Bes da wani dogon wando, sai dai babu man da za ta shafa a jikinta. Tsaki ta ta jefar da doguwar robar kirim ɗin, ta saka hijabi ta nufi ɗakin Sadiq. Yau ma sanye yake cikin rigar wanka zai shiga banɗaki. Sai ga ta ba sallama ba komai, ya ɗago ya kalle ta cikin tsiwa ta ce, "Ni fa man shafawa ta ya ƙare, Abba ya ce kuma kai zan dinga gayawa, sannan kuma ni in zan maka magana zan tara kana ta wasu wayoyinka, ni wallahi ka san yadda za ka yi da ni." Kallo ɗaya ya mata, ya shiga banɗaki ya bar ta a tsaye a ɗakin. Guri ta nema ta zauna ta ce, "Ai duk abin da za ka yi na san dai ba za ka kwana a banɗakin ba, dole dai ka fito." Sai huci take yi don gabaki ɗaya haushin Sadiq ɗin ma take ji. Jin ƙarar buɗe ƙofar banɗaki ne yasa ta ɗaga idanunta ta kalli ƙofar. Sadiq ne ya fito daga shi sai tawul a ƙugunsa, ya yafa wani a kafaɗarsa. Jikinsa yana ta ɗigar da ruwa. A razana ta ce, "Subhanallahi." Ba ƙaramin shiga kiɗima ta yi ba, ba ta taɓa ganin namiji tsirara ba sai yau. Don Sadiq ba shi da maraba da tsirara, to ina za ta ma ga namijin balle ta gan shi a yanayin da ta ga Sadiq a ciki. Tashi ta cikin azama, za ta fice ta bar masa ɗakin, amma ya riƙe ta, ya ajiye tawul ɗin da ke kafaɗarsa, ya rage saura na ƙugunsa kawai. Nan da nan ta shiga razana, jikinta ya hau rawa. Ta haɗiye wani irin miyau da ya tsaya mata a wuya da ƙyar. Sadiq ya wani irin shakiyin murmushi, ya ƙura mata manyan idanunsa ya ce, "Uwar marasa kunya. Kin ɗauka na canza daga yadda nake a da ne? Da kin ga ina kawar miki da kai shine zaki fara min rashin kunya ko? Shine kike zaƙewa har haka. A gabana kin yi waya, kin gama ƙare min rashin mutunci, kina ce min yaro ko? Ke ba kya so na saboda ni yaro ne. Yau kuma ina kin tsaya kina min tsaki, kin ce min aikin banza da wofi ko? Ni kike gaya ma haka?" Kasa magana ta sai zara idanu da take yi saboda gabaki ɗaya bakinta ya mutu. Ke kina tunanin ni Sadiq zan so ki ne? Ai ni ma ba son naki nake yi ba, kin sani. Sadakar ki fa aka bani. Kalle ki fa wata ƙwaila da ki. Ba gaba babu baya, sai dai ga kinan ba wani alamar girma a tare da ke. Kullun jiya yau, balle a sa ran zaki zama cikakkiyar mace. Har nan gaba a sa ran zan je kusa da ke. Dubai ki fa wata kucaka da ke. Da Allah matsa ki ba mutane wuri. Ya sake cako mota. Sai wani uban hijabi da kike sawa na munafukai. Ya faɗa hakan yana ƙoƙarin yage hijabin da yake jikinta. Nan da nan jikinta ya ɗau rawa, ta hau kirma tana ba shi haƙuri. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani.